Amma sai mutum ya zo ya ce da zafin kai, ya ce shi bai taɓa ji. To duk abin da baka taɓa ji ba ba ilimi ba ne ba. To ai ilimi ma ɗan kaɗan ne kenan dai haka. Jama'a, haka ne ko ba haka? Ban taɓa ji ba shine kaɗai ilimi? A ce kawai duk abin da ni ban san shi ba ko ban taɓa jin sa ba ba karatu ba ne? Tsakani da Allah, wannan gaskiya ne? So cewarka baka taɓa ji ba ba shi yake nuna wannan abin da aka kawo ba ilimi ba ne ba. In kai baka taɓa ji ba, to malamai dai shekara 1000 da wani abu sun rubuta. Rashin baka taɓa ji ba, wannan ba hujja bace. Rashin baka gani ana yi a garin ku, wannan ba hujja ba ne. Rashin malamanka ba su taɓa karanta maka ba, malamanka ne maha'inta, ba sa faɗa muku gaskiya saboda suna tsoron ka. Kar ka hana su kuɗin man mota. Ko ba haka ba ne, jama'a? Kar ka tayi da karatu ba su baka kuɗin man mota ba, yasa kake ganin bai kamata ka kawo abin da ya saba ra'ayinsu ba. Amma mu da muke da sana'ar yi, Allah, muna da sana'a, ba ma buƙatar kwandalar ka sai a gurin Allah. Gar za mu gaya ma gaskiya kuma ka kalle mu, mu kalle ka. Ba abin da ya dame mu da kai wallahi. In an tashi ka yi a shari'a, ka yi zage-zage, ka ce ya cika yarinta, duk ka faɗa, duk ka faɗa. Amma dai baka isa ka ce abin da na kawo ba ilimi ba ne ba, kawai shi ne. Ko baka isa ka kawo binciken da ya musa abin da na faɗa ba, to shi kenan, ka je kai ta surutun ka, wannan ya rage naka. So amin summa amin. So in ana magana ta ilimi, ba a magana ai ba wana ba ne, ai ba wana ba ne, ai ba wana ba ne. Yau a zamanin mun nan, ko kuɗi ka sa mutane suka yi layi kana raba musu, he sun zage ka, balantana ilimi. Ko ba haka ba ne, komanda? Wallahi kuɗi yanzu in ce ku yi layi, kowa in bihi da 100,000, sai wani ya nemi wata magana. Sai anya wannan wani saran kai yake yi ne kan wannan, ko kuma ya ce na sauka Abuja. To ka gani, ko kuma a kashi 10 da ya samu, Allah bai wuce ɗaya ba mu ba, ya danna sauran akar. Ko kuɗi kake ba mutane a wannan zamanin namu, sai sun zage ka wallahi. To ba gara ka yi gaskiya ba, me zagi yayi kawai, kai dai ka tsira gurin Allah, ba shikenan ba? Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wannan shine wannan littafi, kamar yadda kuka sani, mun sauke shi kusan kasa 100 da wani abu, sai a je a neme shi. Sai mu je mu iqtida'u al-muftaridi bil mutanaffali wa aksuhu, ko bil mutanaffili wa aksuhu, babun da ke magana akan mai farilla yabi mai nafila, wa aksuhu, da kuma akasinsa, mai nafila kenan yabi mai menene, mai farilla. Ai shi yasa wallahi tallahi kai hankali da karatu da kake ganin shi. Yanzu kaga wannan ta taburzar ana yin ta. Shin mai nafila zai bi mai farilla ko mai farilla zai bi mai nafila? Wani ya rushe gaba ɗaya ce ba a yi, kuma haka kawai bi mujarradil ara, da tsantsan ra'ayi ba da ilimi ba, haka kawai ya ce ba a yi, ko ma ya ce haramun ne. Kai ka yi hankali da haramta abin da Allah ya halatta. To gashi nan babu ya kawo, ya kulla babi, babun da ke magana akan mai farilla yabi mai nafila, wa aksuhu, da kuma akasin haka, ma'ana ka juya abun, mai nafila yabi mai menene. An Jabirin anna Mu'az bin Jabal kana yusalli ma annabi sallallahu alaihi wa sallama thumma yarji'u fa ya ummu qaumahu, wa an Yazid bin al-Aswadi annahu sallama a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa gulamun shabun, falamma salla idza ra'a rajulan lam yusalliya fi nahiyati al-masjid fada'a bihima faji'a bihima ترعد فرائصهما، فقال: ما منعكما أن تصليا معا؟ قال: قد صلينا في رحالنا. فقال: لا تفعلوا، إذا صلى أحدكم في رحله ثم أدرك الإمام ولم يصلي فليصلي معه فإنها له نافلة. Kaji wannan da kyau ko? Shikenan. Daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya hada mu da Jabir a Jannatul Firdaus. Anna Mu'az bin Jabal kana yusalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Mu'az dan Jabal, sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana sallah tare da Annabi, thumma yarji'u, sannan sai ya koma anguwarsu, fa ya ummu qaumahu, sai yayi wa mutanansa kuma menene? Limanci. Na fata an gane. Kaga wacce ya ja A zamanin Annabi ko a gurin Annabi ta zama menene? Farilla. Wanda yanzu ya zo ya ja mutanensa ta zama mai a gurinsa shi, su kuma me suka yi? Farilla. To ya za ka yi? Mu ba hana ka bin ƙungiyarka ba, ka je kai ta bin ƙungiyarka, amma kar ka musu hadisin Annabi Muhammadu. Ƙungiyarka ƙungiyarka, hadisin Annabi hadisin Annabi. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Mazhabarka mazhabarka, kai ta bin mazhaba. Ba Malike ne kai, ba Hannafe ne kai, ba Shafi'e ne kai, ba Ahmade ne kai, kowaye kai, ka je kai ta bin mazhaba. Amma in hadisin Annabi ya zo, to kai ta Imamu Shafi'i ita idza sahha al hadithu fa huwa madhhabi. In dai hadisi ya inganta, to shine mazhabata ne. Kuma wani magana Shafi'i ya ce, Maliku ya ce, Hannafi ya ce, wannan a ajiye ta a gefe. Hadisin nan ko ya saba wa mazhabata, ce to ina kai, ni yanzu shine mazhabata. To yanzu in ma a malikiyar ka mai nafila baya bin mai farilla, ko mai farilla baya bin mai nafila, to ga a addinin Annabi Muhammadu ana yi. Ya ka ajiye mazhabar ka kawai, sai ka bi abin da Annabi ya ce. Wa an Zaid bin al-Aswadi annahu sallama a Rasulillah wa huwa gulamun shabun. Daga Zaid dan Aswad ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa gulamun shabun, a lokacin yana yaro matashi. Falamma salla, bayan sun idar da sallah, idza rajulani lam yusalli ya fi nahiyatil masjid, ana juyawa sai aka ga wasu mazaje guda biyu ba su yi sallah ba, suna zaune a gefen masallaci. Fada abihima, Annabi sai sa a kira su. Faji abihima, sai aka zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da su. Tur'adu fara'isuhuma, labbansu na rawa, ko kuma ka ce hannunsu na rawa, ko kuma jikinsu na kyarma, irin sun razana. Annabi ne sa a kira mutum, mai laifin mai muka yi? Na fata an fahimta irin firgita da yaro yake lokacin da kasa aka kawo shi gabanka. Faqala, sai Annabi ya ce musu, ma mana akuma an tusalliya ma'ana? Kai, me ya hana ku ku bi mu sallah? Mun zo muna sallah, ku kuna zaune a gefe. Me ya faru? Qala, waɗannan yara sai suka ce manzon Allah, qad sallaina fi rihalina, to ai mun yi sallah a zahar ne a gida, da muka zo nan kuma sai muka samu ku ba ku yi sallah ba, mu mun yi sallah a masallacin anguwar mu. Faqala, sai Annabi ya ce, la taf'alu, to daga yau kar ku sake haka. Ina fata an fahimci magana. Daga yau kar ku sake haka. Idza salla ahadukum fi rahlihi, idan ɗayan ku ya salla a gidan shi ko a unguwarsu ko a masaukinsa ko a inda yake rayuwa, thumma adraka al-imama wa lam yusalli, ko sai zo ya samu liman, liman bai riga ya sallah da mutane ba, fal yusalli ma'ahu, to ya jona ayi tare da shi. Fa inna halahu nafila, shi ta zama masa nafila, liman kuma yana sallar menene shi kuma. Kun ji yadda hadisan suka zo? Wancan ya nuna shi yana nafila, su suna farilla. Wannan ya nuna su suna farilla, shi yana nafila. Ina fata an fahimci magana. Kowanne ya halatta. An gane maganar da kyau ko? So don haka ba wani dalili da zai sa ka ce wai ba za a yi ba. A ina ne za ka ce ba za a yi ba? A ina ka samu? Mu dai ga inda muka samu namu. Jama'a, kuna fahimtar magana? Saboda haka maganan bai inganta ba, bai tabbata ba, wannan wani abu ne daban. To bari ku ji, sati mai zuwa za mu tahi iqtida'ul muqimi bil musafiri wa aksuhu. Shin mazaunin gida zai iya bin matafiyi sallah, ko matafiyi ya bi mazaunin gida sallah? Duk ya halatta. Al musafir bil muqim ko al muqim bil musafir, duk ya halatta. Na'am.
Ƙarƙashin wancan matsalar ina da Shin a misali ana sallar, misali kai sallar magariba, sai ka zo shigo masallaci ka samu wani ya samu akalla raka'a
To. Na'am. Eh. Mm.
ko kuma raka'a ɗaya ya samu.
To.
Sai ya tashi yana cika wannan raka'a. Sai ga ka shigo baka samu raka'a ko ba. Ya halatta ka bi shi sallah ba in ya cika wannan sallah, kai ka tashi ka cika sauran?
Wannan abun nan kana nufin masbuqil masbuqil masbuqul masbuqi kenan. Bin wanda aka riga zuwa wanda ya riga shi. To malamai sun tabbatar da halaccin haka. Matukar dai sallah ya samu shi ma ya tahi na rama, aka zo ka zo na masa, babu laifi. Sai dai kawai inda rigimar take, yin jam'i guda biyu a cikin masallaci ƙwaya ɗaya.
Wanda mun karanta wannan matsalar a baya da kuma manta ba. To inda rigima kaɗai take kenan. Ya sa ma a ƙarƙashin wannan ne wasu ke ganin cewa wato bin masbuki sallah wato bai dace ba, amma kuma ta wani gurin zai iya dacewa kuma zai iya zama yan halatta. Suka ce idan misali ka shigo ne baka san cewa wannan masbuki ba ne, kawai ka same shi yana sallah, amma baka san cewa shi ya bi asalin liman ne sallah yana ramawa ba ne ba, sai ka jona shi, baka da wani laifi. Amma in ka sani, to tunda an hana yin jam'i biyu a masallaci ne ɗaya, to ka je kai taka kawai, shine abin da yafi. Ko kuma in ya ma ishara, jazakallahu khaira, wanda wani zai iya maka ishara cewa kar ka bi shi, shi ma ya bi ne. Ina fata an gane. Amma wasu suna ganin cewa babu laifi gaba ɗaya da ka sani da baka sani ba. Amma dai ni na fi nutsuwa da cewa tunda wancan hadisai da suka nuna ba a buƙatar a jam'i guda biyu a masallaci ɗaya, na fi nutsuwa da cewa idan kun kai ko biyu ko uku, ku nemi wajen masallaci ku yi jam'in ku, ta karɓi a matsayin jam'i, matuƙar ba a cikin masallaci ko a haraba kuka yi ba. Ina fata an gane. Kuma musamman ya zamanto larurin da ya hana ku samun sallah laruri ne karɓaɓɓe. Domin matsalar shine wani lokacin larurin da yake hana mu zuwa mu samu sallah ba laruri ba ne jama'a. To wannan shine rigimar. Don haka kai ƙoƙari in ma zaka samu irin wannan matsala ya zama larura ce wacce take karɓaɓɓiya a gurin Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, jam'in biyu a masallacin nan at a time ne ko kuma koda daban-daban?
Kamar ya at a time ko daban-daban?
Misali, an idar da asalin sallar da aka yi.
Eh, na'am.
Kuka zo kamar ku 10 samu wannan sallar. Kaga daban-daban ne. Ko kuma wasu suna yi jami'in a can, wasu kuma suna yi a baya su ma jami'in. Kaga abu guda biyu.
Dukansu ba a yi. Kun gane tambayar sa? Bari in ƙara fitowa, wa Allah wasu ba su ji ba na bayan nan. Yana tambaya akan cewa jam'in a lokaci ɗaya ne ko kuma daban-daban. A lokaci ɗaya shine wato kun shigo za ku yi sallah, ya kuka samu liman ya idar. To ya kace ba a so a sake jona wani.